Bata ɗauki kare rayukan mutane da dukiyarsu da muhimmanci ba. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, waɗanda aka ɗauka waɗanda ba su kai 400,000 nan ba, duk za ka ga manyan ƙasar sun karkasa su, sun yi waso su. Yanzu muna da gwamnoni 36. To za ka ga kowanne daga cikin gwamnan nan, a cikin wayannan 'yan sandan da ba su kai 400,000 ba ne aka ɗiban mai masu gadi a gidan shi, masu bin shi a motoci, masu raka matan shi, masu raka 'ya'yan shi. Ka gani, a ce kowane gwamna kawai da gida da mota da komai yana da ɗan sanda 10 ne, matashi haka, 'ya'yan shi haka. To duk in ka tsaya, ga kwamishinoninsa, ga a ɓangare na tarayya, ga shugaban ƙasa, ga ministoci, ga sakataren gwamnati, ga a ɓangaren majalisa, ga shugaban majalisar dattijai, shugaban majalisar wakilai, su kansu 'yan majalisar dattijan, 'yan majalisar wakilan. A jiha in ka dawo, ga kwamishinoni, ga 'yan majalisar jiha, kowanne da shi da iyalin shi, 'yan sanda na raka shi duk inda zai tafi. Sannan a gidan shi akwai 'yan sanda. To sai ka ga kenan kaso mai yawa kuma na 'yan kaɗan ɗin, duk aikinsu ya tafi akan kare 'yan kaɗan. Kaga wannan kenan. To sannan kuma wayannan 'yan kaɗan da aka basu, wanda su ne za su kare sauran mutum miliyan 180 ɗin, za ka gani ba su da kayan aiki. Na farko dai bindigoginsu bindigogi ne wanda yake ya kamata a ce a yanzu haka suna gidan tarihi ne a ajiye, sau da zamani ya zo na cewa amfani da irin waɗannan bindigogi ya wuce. Ya zama tsohon yayi. Shi sa za ka ga miyagu masu kashe-kashen nan suna da makaman da su jami'an tsaron ba su da shi. To ba makamai, ba abubuwa na sadarwa. Za ka ga a ƙasashen da suka ci gaba, daga wannan wurin aiki da aka sa 'yan sanda zuwa wancan wurin aiki da aka sa ɓangare na biyu, suna iya sadarwa, suna iya magana da juna ta hanyar amfani da na'ura ta zamani. Amma nan babu. Saboda haka yanzu mai laifi ya zo ya wuce nan, ga wasu can a gaba ba su san me yayi ba, zai zo ya wuce. Babu wannan. Sannan haka babu motocin aiki. Za ka ga duk motocin sun mutu, wayanda suke da ran ba tayoyi, wayanda suke da tayoyin ba za su iya gudu su kama mai laifi ba. To saboda haka a nan wato za ka ga cewa kenan bayan hukuma ba ta ɗauka da yawa ba, sannan kuma ba ta tanaji na kayan aiki ga waɗanda suke 'yan kaɗan ɗin ba, sannan kuma mafi yawan 'yan kaɗan ɗin an tura su suna kare 'yan kaɗan masu mukami. Sannan kuma bayan haka, in ka dawo wajen albashi, aikin ɗan sanda babban aikinsa shine kare rayukan jama'a da dukiyarsa. Yau ina mai tabbatar maka, ɗan sanda kurtu wanda ya fara mara igiya, albashin shi bai kai 50,000 ba a Najeriya. To mu ma kai shi 60,000, mu ɗauka cewa ya kai 60,000, domin 40,000 da wani abu ne. To mu ma ɗauka ya kai 60,000, ka kullum 2,000 kenan, naira 2,000. Wato a yau ɗan sanda a Najeriya kurtu albashin shi bai kai naira 2,000 ba a kullum. Zai ciyar da 'ya'yansa, zai ilmantar da 'ya'yansa, zai samarwa da 'ya'yansa magani, da shi kansa da iyalansa, matansa ko matarsa in ba su da lafiya, sannan zai ciyar da su. Sannan misali wajen ciyar da yau ƙasar, buhun shinkafa a ƙasar, buhun shinkafa ya kai 17,000 ko 18,000. In ya cire ya sai buhu ɗaya daga 40,000 da ake bashi, yanzu abin da ya rage mishi 20,000 da wani abu. To kuma shi aka ce shine zai kare rayukan mutane da dukiyarsu, yaushe zai wani ƙwazo? Shi sa kake ganin in 'yan sandanmu suka fita aikin Majalisar Ɗinkin Duniya na wanzar da zaman lafiya, suke taka rawa ta gari, suke yin abin da ya kamata, suke samun yabo, saboda a can suna samun allowance mai kyau, kuma ana ba su kayan aiki irin na zamani. To wannan shi yasa nake gaya maka cewa duk in ka tattaro, aka ga ba laifin jami'an tsaron ba ne, laifin hukuma ne, gwamnati, saboda bata ɗauke su da yawa ba, bata samar musu da kayan aiki ba, sannan kuma ba albashi. Sannan ka je ka duba barikokinsu da suke zama, mafi yawan 'yan sandan Najeriya a yau ba a bariki suke zama ba. Saboda haka yanzu da tashin tashina za ta tashi, sai dai a riƙa waya ana kiran mutane daga inda suke su zo.
Alhalin ya kamata ne a ce suna zama a wuri guda, bariki, ga ruwa, ga wuta, ga makaranta na 'ya'yansu, ga abubuwa waɗanda suke na daɗin rayuwa, saboda mutane ne waɗanda aka ɗauke su domin su ba da rayuwarsu domin kare rayukan 'yan ƙasa. Amma babu wannan. Shi yasa za ka ga cewa na ce laifin hukuma ne. Wannan yana da kyau hukuma ta ƙara dubawa ta sani. Kuma babban abu mamaki shine koyaushe a Najeriya in an zo kasafin kuɗi, babban abin da yake samun kasafin kuɗi mafi yawa shine tsaro. Amma kuma yanzu ba tsaro ɗin, sai tsoro a ƙasa. Na'am.
To, akramakallah, alhamdulillahi da wannan bayani na ku, wanda kamar yadda muka ci dawo in suna ganin kamar gazawa wato fannin tsaro ne haka. To amma alhamdulillahi bayanin ku ya nuna mana ga inda matsalar take. To akramakallah, in muka dawo zuwa ga ita gwamnati a matakin farko, za ka ga gaskiya irin alƙawura ko hakkin da ya kasance ke kan gwamnati na ta ba da tsaro ga 'yan ƙasa babu shi. Shin ya kake kallon wannan? Shin sakacin gwamnatin ba su shirya yin aikin ba ne, ko a ina matsalar take?
Ba kokwanto hukuma ta kasa, domin idan ka ɗauki alƙaluma da ake rasawa a kullum na mutane, wanda yake babban abin takaici ne a ce al'umma ta rasa koda mutum ɗaya ne, domin ai kaga shi Ubangiji akan ayar da muka kawo ɗazu yana magana mutum ɗaya ne. Eh, yana magana mutum ɗaya ne, ba wato sai an kai wani adadi mai yawa ba ne za a samu damuwa. Wato shi Ubangiji a wurin shi rai ɗaya, rai ɗaya, saboda muhimmancin rai ɗaya ce. In fa mutum ya kashe koda mutum ɗaya ne, to laifin shi fa kamar ya kashe ma dukkan mutanen ne gabaki ɗaya. To amma babban abin takaici shine zaka ga ita hukuma kashe-kashen ake bata ma damu ba. Zan ba da misali. Ranar da aka kashe mutane a jihar Plateau, daren Juma'a ne, Juma'a ne da daddare, to daren Asabar. Amma sai zamana masu mulki sun wayi gari, duk da sun samu labarin wannan kashe-kashe, suka taru a babban birnin tarayya suna taron jam'iyyarsu, wanda yake ka iya ba su uzuri, an sa a yi taron ne kafin a yi kisan, so suna iya ci gaba da taron su. Amma ya kamata da sai a yi taron ya zamana akwai nuna alhini akan abin da ya faru a daren da ya wuce na kashe mutane. Amma babban abin takaici shine gwamnoni da yawa kiɗa aka riƙa musu suna rawa a wurin. Wannan ya nuna su wato kisan ma da aka yi bai dame su ba. Na imani gwamnan da yake rawa ko gwamnonin da suke rawa a wannan lokaci, inda a daren da ya gabata yarsa aka kashe ko ɗansa aka kashe, ba zai rawa ba. To wannan kaga yana nuna maka cewa hukuma bata damu ba ne, hukuma bata damu ba. Sannan bayan haka kuma wato akwai rashin sanin tsarin yadda za a gudanar da mulki. Shugabanninmu ba wai a Najeriya kawai ba, wato a ƙasashen Afirka na baƙaƙen fata, koyaushe su ne suke son su fitarwa da mutane tsari, sai dai al'umma ta ga tsarin. Maimakon ya kamata ne a tambayi mutane cewa menene kuke buƙata kuma ya za a gudanar, domin burin yin abin, burin yin gwamnati shine faranta ran al'umma, ba faranta ran mai mulki ba. Kamar a aji ne, malami yana koyarwa, ɗalibai ba sa ganewa, kamata ya tambaye su, to wani tsari kuke ganin zan wanda za ku gane? Tama ba haka ba ne. Kamar yanzu inda ake kashe-kashen nan, Birnin Gwari, Zamfara, Plateau da sauransu, ina mai tabbatar maka kamata a kira mutanen wurin: mun ji ana karkashe ku, abin yana damun mu, to yaya kuke ganin, wace irin gudunmuwa ce kuke ganin za mu bayar, wanda ku kuka fi mu sanin wannan yanki naku, wanda idan mun bayar a naku tunanin, in Allah ya so ya yarda, rayukanku da dukiyarku za su zamana an tsare su cikin aminci? Ba a haka, sai dai kawai al'umma ta ga an turo waɗanda za a turo. Su waɗanda za a turo suka zo ba su san yankin ba, ba san me ke damun mutanen ba, sun zo su ma cikin fushi. Saboda haka mutanen yanzu sun zamewa mutanen abin tsoro. Saboda haka ka gani, to shi yasa nake gaya maka wato tsari da sai a je misali kamar ƙasar Birnin Gwari, Sai a tattauna da sarakunan wurin, sarkin wurin, shugabannin wurin, da malaman wurin, da al'umma wurin, da dattawan wurin. Wannan yanki naku ne, kuna ƙarƙashin mu, abin da ake muku yana damun mu. A naku tunanin, menene kuke ganin za mu yi wanda idan mun yi da dukiyarku da rayukanku za su zama na cikin aminci? Sai a saurare su, a ji me za su ce. Amma ba haka ake yi ba, ba haka ake ba. To saboda haka a tsari na gudanar da mulki, babban abin da ya kamata shine ita hukuma ta fahimci cewa gudanar da mulki dalilinsa shine jin daɗin wanda ake mulka, biyan buƙatar wanda ake mulka, ba jin daɗin mai mulki ba, ba biyan buƙatar mai mulki ba. Wannan shine abin da ya kamata.
Yawa masu kallon mu, kada a shafa, ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Wilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri wato na tattaunawa da malamai, wanda ya kasance muka kira shi da malamai iyayen al'umma ko kuma malamai magada annaba. To akramakallah, a cikin bayananka da kai ya kasance cewa daman ga dai gazawa ta gwamnati ta fito fili. To ya kasance cewa in ka kalla a irin wa'insu ƙasashe, in gwamnati aka zaɓe ta akan ta yi wani aiki amma ta gaza ko wani abu ya faru, za ka ga shi shugaba ko wannan mai mulki din shi da kanshi yakan aje wannan mukami da aka zaɓe shi saboda ya gaza. To mu a nan irin ƙasashen namu ga shi dai ga gazawar har yanzu. To ba mu sani ba, karamar kalla, wannan za mu iya cewa gwamnatin ita ma ta sauka kenan ko koya?
Wato su kaga kamar yadda ka faɗa a can, wato shi mulki akan abin da ya shafi mai mulkin, za ka ga ya kasu kashi biyu ne. Akwai wanda yana cikin mulki ne domin yewa al'umma hidima, kamar yadda Annabi yake cewa sayyidun nasi khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Wato abin da ya kamata kenan ya zama shi shugaba mai hidima ne. To sannan kuma akwai wanda shi kuma yana cikin mulkin ne domin biyan buƙatar kansa. Biyan buƙatar nan ta kasu iri-iri. Wani yana yi ne domin ya samu kuɗi, wani yana yi ne domin ya samu alfarma a ce ai shi ne, wani yana yi ne domin ya nuna wa maƙiyansa cewa to yanzu fa na samu. To saboda haka shi wanda yake dan ya samu biyan buƙatar kansa, ko ya gaza ko kar ya gaza, shi dama ba wannan ne a gaban shi ba. Shi abin da ke gaban shi biyan buƙatar kansa. In mai samun kuɗi ne, ko ana kashe al'umma yana samun kuɗinsa. In mai son alfarma ne, ko ana kashe al'umma ya samu alfarmar. In mai son ya sami biyan buƙatar cewa ya nuna wa mutanen shi ne, maƙiyansa, cewa ya samu mulki, to babu shakka, ko ba gaskiya ba, to yanzu ya samu, yana kan mulkin, ba abin da ya dame shi. Amma shi ko wanda yake ya shiga mulki ne, kamar yadda mafi yawan Turawan nan haka suke, kaga dai su ba addini suke yi ba, amma da gaske suke yi akan abin da ya shafi harkar duniya. Da haka kamar yadda ka faɗa, da ya gaza sai ya nuna cewa zai ajiye, saboda shi yana mulkin ne ba don biyan buƙatar kansa ba, don al'umma ta ci gaba. To matuƙar ba zai iya ciyar da al'umma gaba ba, sai ya sauka. To mu nan abin da yake damun mu kenan. Saboda haka mafi yawansu suna cikin mulkin ne ba wai don su yi hidima ba, domin biyan buƙatar kai ne. Saboda haka ko a wannan lokaci, ko a samu biyan buƙatar ko kar a samu biyan buƙatar, ba ruwansu. Da haka ko shekara da haka ma za ka gani ai sukan dage. Ba a son su, sun san ba a son su. Bayan kuma ba a son su, sun kuma sun san cewa ba wata rawa da suke takawa, ko ba gaskiya ba, amma za su dage sai sun ci gaba saboda biyan buƙatar kansu. Wannan shine babban matsala.
Haka ne. To akramakallah, duk da wannan abu ya fito, to yanzu misali da za mu ce gyara, in muna so a gyara wannan matsala, shin daga ina ne su masu, ko in ce 'yan siyasa, ko in ce masu neman a zaɓe su su hau sai kasance su suke mulkan mutane, su ne ya kamata ya kasance cewa sun koma su duba tsari ɗin yadda yake, ko wani hanya ne za a bi wurin gyara al'amarin?